Allah mai rahama mai jin ƙai. Amincin Allah shi tabbata a gare ki. Duk da tazarar da ke tsakanina da ke Husna, ina so in tabbatar miki da cewa ke ce wacce na zaɓa, kuma nake so in rayu da ita. Na shafa kwanaki da yawa ina tunaninki da shauƙin haɗuwa da ki, amma sai zama tafiya ta taso mini, wacce ba yadda zan yi in iya kauce mata. Shi yasa ban samu zuwa wurinki ba tare da su kawo. Husna, a yanzu haka kin zama wani ɓangare na rayuwata, kuma tun daga lokacin da inna ta bani labarinki da irin kyawawan ɗabi'unki Husna, da kuma irin yadda kike riƙo da addini Husna, wallahi kawai na ji na kamu da tsananin sanki a cikin raina Husna. Kin ga ko duk da ban taɓa ganin ki ba, hotonki kawai na gani. Husna, ina so ki yarda da zance na don Allah. Ni a wurina ina ganin aure a matsayin alaƙa ne na ruhi da addini, ba tare da dogaro da tarkacen duniya ba. Na zaɓe ki ne ki zama matata domin mu gina rayuwa mai ma'ana. Husna, wacce aka ƙawata ta da fure na imani da ƙyalƙyalin hasken Alkur'ani da kuma dokokin Islama, wanda ƙauna da tausayi suke ba su kariya. Ba zan so in tsawaita ba. Ga lambar wayata nan da kuma hotona. Ina neman alfarma a wurinki, ki kira ni domin mu fara gaisawa kafin in dawo. Ina son ki kuma ina miki fatan alheri. Daga Mustapha.
Ga dai wasiƙa ta zo. To amma idan na yaga zai turo mata wata. Idan ya ji shiru zai biyo sahu. To me ya kamata na yi? Yes. Zan mai reply a matsayin ni ce ita. Wannan zai bani dama in rusa jaririyar soyayyar da aka gina akan munafinci. To amma me zan ce masa? Ya kai Mustapha, ina matuƙar godiya da wasiƙar da ka aiko min da kuma kalaman da suke cikinta na soyayya. Ina godiya a gare ka. Sai dai akwai shirme da shiririta a yadda ka yi amfani da addini wajen nuna min kai waliyin Allah ne. Ka fa yi haƙuri da ni, haka nake ba na ɓoye-ɓoye, ba don komai ba saboda na san zamanin da muke ciki da irin mutanen da suke cikinsa. Kai a ganinka idan ka saka rigar addini ne zan so ka? To lallai ka yi kuskure, gara ma ka fito min a yanda kake. Kamar yadda ni ma a yanzu nake bayyana maka yanda nake kallon rayuwa. Wataƙila mu fi saurin fahimtar juna. Amma babu yanda za a yi a ce kyakkyawan saurayi kamar ka ya gama zagaye duniya bai mori ƙuruciyarsa ba. Kuma dai ni a ganina babu laifi da hakan. Amma dai zan fi so ka fito min a mutum, ka min bayanin kanka da abin da kake so a gurin mace da wanda ba ka so. Idan ka min haka zan ji daɗi matuƙa.
Amma dai batun addini a ajiye shi gefe guda tunda ba Islamiyya za mu shiga ba. Taka Husna, ka huta lafiya.
Wa alaikum salam.
Gajiya. Kina ta aiki.
Wallahi.
Sannu. Yawwa. Na zo in taya ki murna ne samun saurayi na gari. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode sosai, Ladidi.
Ba komai. Ba komai. Husna. Shi saurayin nan naki ya dawo daga Turan ne ko yana gari?
Eh, an ce ya dawo. Amma ya tafi birnin Iko yin wani assignment. Ba da daɗewa ba zai dawo insha Allah.
Allah sarki, amma kuna dai gaisawa a waya ko? Ina nufi ya turo miki hotunan sa, ke ma ki tura masa naki.
Ina fata nan ba da jimawa ba zai kira ni.
Kar ki ce min har yanzu ba ku gaisa da shi a waya ba. Haba dai Husna, ai an daina yayin wannan yanzu. Ya kamata a haɗa ku ko da ta waya ne, ki gan shi ya ganki. Kada daga baya kuma magana ya nisa a zo a samu matsala.
Ki kwantar da hankalinki, Ladi. Ina kyautata zaton mutumin kirki ne, kuma ɗabi'unsa ba za su zama na banza ba.
Husna, kasancewansa mutumin kirki mai ɗabi'u masu kyau bai wadatar ba. Ya kamata a ce kyakkyawa ne mai kwarjini kuma da haiba. Mace irinki bai kamata a kwaso kowane irin mutum a dankara mata ba. Ai ba kuɗi kawai ake dubawa ba.
Zan so mu bar wannan magana haka, Ladi.
To, shikenan, tunda ba kya so a ci gaba.
Bismillah, bismillah. Amin alaikum salam. Bismillah. Ga wuri nan, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato abin da yasa na kira ki, Hajiya, na ga sakacinki yana nema ya wuce gona da iri.
Sakacina kuma?
Kwarai da gaske. Tun yaushe na ce ki yi ƙoƙari ki jawo hankalin Rehab ta so Faruk domin a haɗa su aure. Amma kin ki. Wai me yasa kuma ta kun faye son kanku ne? So nawa kike buƙatan abubuwa a gurina in magance miki su, amma ni wannan matsalar guda ɗaya tak kin kasa magance min ita.
Ba laifina ba ne. Ita ce
Ba zan taɓa yadda a haɗa su aure da Faruk ba.
Kina nufin a matsayinki na ƴa mace ba za ki iya jawo hankalinta ta so shi ba? To in dai haka ne, ba mu da wani zaɓi illa ya wuce mai musu auren dole.
Ba zai yiwu ba. Bai ma dace a ci an ma yaran nan auren dole a wannan zamanin da muke ciki ba.
To shikenan. Ki huta lafiya.
Ina so ka ƙara nazari.
Safiya! Ki tashi ki tafi. In dai har ba kina so raina ya ɓaci in aikata abin da zai ruguza rayuwanki ba. Dole ta aure shi, za ki gani ko kin so ko kin ƙi.
Muradin masoya. Muradin masoya.